'Yan Najeriya, ba za ku kashe ni ba. Wayan haɗa AI ne fa. Ya ka dukan ya ƙare. Suka gudu suka bar shi. Shi ma da gaba sai ya gudu. Wani babban tambayar da kowa ke shine, boy, me yasa 'yan Najeriya gaba ɗaya suka haɗe suka juya Wike baya ne? Ko in ce suke murna akan abin da ya samu Wike? Wal dalilin baya wuce ɗaya zuwa biyu. Na farko, wasu mazauna Abuja sun ce fa a garin Abuja Wike ya hana sakat, ya ƙwace filin wane, gobe ka saka wancan doka. Su ƙara cewa yana da girma da ƙafafa da kuma musguna wa 'yan gari. Na biyu suka ce a wannan case ɗin fakiri da muzu muna gani shi ya fara zagin wannan ofisa. Ya fara ci masa zarafi, shi kuma ofisan ya gaba zai ɗauka ba ya bashi ansa. Dama aka ce idan baba bai ji kunya hawa doki ba, doki bai ji kunya tutsu ya jefo shi ƙasa ba. Hakar magana te ko yaya. Sai na gaba, wasu na ganin da cewa fa ko ƙwace filayen da ake yi fa ba filin ko ake ƙwacewa ba, filin wanda baya shi da su suke ƙwacewa. Domin ko wannan case nasu da ya faru da shi da YM Yarima fa, sai da ya turo mutanensa su zo a yi ruguje filin fa, sai wannan soja ya hana shi, shi ne ce bara ya zo da kansa. Ta ɓangaren YM Yarima ko kuma ya rage muku, suna cewa fa dole sai an hukunta shi domin yayi laifi, ba wai aikin soja ba ne ya je ya tsaya gadin filin wasu. Suka ce ko da ba a hukunta YM Yarima ba, za a hukunta wanda ya bashi umarni zai tsaya a gaban wannan fili. Kuma wani ra'ayin ba mutum ɗaya ne ke kan shi ba, a cikin sa akwai Senior Advocate of Nigeria da ke kan wannan ra'ayi. Kuma ƙara kalan ɗaya doka da ta yi wannan soja amfani fa shi. Na farko, shi umarni aka bashi. A inda ya ce fa farar hula mutum ɗaya ne zai iya bawa wannan soja umarni ya bari Wike ya shiga wajen wannan fili. Wannan farar hula kuwa shine shugaban ƙasar Najeriya. Ko ministan tsaro wato Badaru, ko da shi da mataimakin shi, ba shi da hurumi ya dakatar ko ya sa wannan soja ya sauke wannan umarni nashi. Ya ƙara cewa ai laifin Wike ne da bai kira wanda ya ba shi umarni ya jira wannan gona ba. Alayar ne kawai da na gaya muku, ana maganganu da yawa akan Wike. Duk wanda san Wike ya san da cewa mutum ne mai taurin kai. Yana da fada kyakkyawar ƙarƙashin Babura Tinubu. Faɗan da suka yi da gwamnan Rivers yana kan minista ɗin nan fa, sai da ya kulla kular da ya sa allegedly ake shirin a cire, aka cire wannan, aka sa shi gwamnan Fubara na Rivers. So akwai dalilin da yasa mutane suke jin shakkar Wike. To kuma malami ne kamar da na gaya muku, ni ba na son gaskiya a hukunta wannan soja. Normally ya burge ni, ya kuma ƙara burge. Duk dai abin da ya faru zan da ku insha Allah.